Fa talaka fa ba abin da ya rage masa fa sai saduwa da iyali, shi kaɗai ke jin daɗi, shine jin daɗin da ya rage masa a duniya. Ba shi da wuta, ba shi da ruwa, ba shi da makaranta mai kyau, ba shi da asibiti mai kyau, ba shi da komai mai kyau. Abin da ya rage masa a duniya kawai dare ya sadu da matarsa. To da haka kafin ka gyara tunaninsa na cewa ya rage haihuwa, ko ya saita haihuwa, ko ya daidaita haihuwa, ko ya tsara haihuwa, wani family planning, child control, birth spacing, talaka ba zai gane wannan ba. Da abin da ya rage masa a duniya kenan yake jin daɗi. Sadu da matarsa ta yi ciki, in an kusa haihuwa ya gudu. Saboda haka sai mun tsaya wallahi mun yi tunani. Ni dai abin kullum yana damuna, ina ta tunanin to ya za a yi ne. Kai ka ɗauko gyara ka buɗe ƙofa, ka ƙi yin gyara wata matsala sabuwa. Ka fara cewa to mu ɗin tun da mutane sun haihu sun zubar ɗin ba sa so, bari mu mu kwasa mu gyara, mu ba su ilimi, mu ba su tarbiyya, mu kula da su. To ya za mu kuma da waɗanda suka samu wannan labarin su kuma zo su dinga ajiye mana? Mun ce mu dinga ɗaura iyayen, in mun ɗaura iyayen dai ai dai yaran dai har yanzu matsalar yaran ba a warware ta ba. Ma ka kama uban ka kai shi kurkuku, alkali ya kama shi da laifin ya zubar da ɗansa akan titi, ya ji ya ɗaure shi. To yanzu da matar da ya ajiye a gidan da 'ya'yan suna nan dai a hannunka dai, ba a ware matsalar ba. So abin da za a ware matsalar, yi wa uba azaba ko ɗaure shi ko yi masa tara ko kai shi kurkuku akan ya zubar da 'ya'yansa akan titi, shi ma ba zai ware matsalar ba. In yaran ka ce ka je ka kulle, to ya laifin me suka za ka kulle su? In ka kulle su, ƙara ma ka bar su a titin da ka je ka kulle su. To shine wannan abin muke ta bayani, muke ta neman shawarwari da haɗin kan al'umma da 'yan boko. Muna nan da su jingim, masu rubuce-rubuce, masu shawara, masu ilimi. Muna ba su adres da lambobinmu, wanda yake da wata shawara da wasu hanyoyi